'Yan uwa, ina ƙara taya mu murnar ganin wannan biki da muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin shi, ya azurta waɗannan ma'aurata da dukkanin alkhairi da zuriya tayyiba. Ni ma kuma a taya ni murna ta musamman domin wannan biki ni ma ya zama mun wani mai matuƙar muhimmanci bayan kasancewar amarya ya ce a gare mu, domin alaƙa da take tsakanin mahaifin amarya da kuma mai gidan da nake alaƙa ce mai ƙarfi. Sannan kuma ina jin ta ya kasancewar malam har kullum yana ɗauka ta a matsayin ƙanwa saboda alaƙa da take tsakanin shi da marigayi malam. Wannan ta sa malam ya rataya mun nauyin shaida wannan walima, ya ce to malam Allah ya ji rai shi ya halarci waliman mahaifiyar wannan amarya, da haka yanzu ke ma sai ki zo ki yi ma wa yarki Aisha walima. Alhamdulillahi, ina cike da farin ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka ya kuma ba su zaman lafiya.
Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wannan matar wadda ta sadaukar da rayuwarta domin ta tabbatar da farin ciki da kuma riƙe matsayinta da soyayyarta a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wannan matar da ta zamanto zakakura kuma zakaran gwajin dafi, kuma ta zamanto jarumar mace wadda ta zauna domin kare mutuncin aurenta da kimar aurenta da kuma ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mata. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah madaukakin sarki ya bata falala mai tarin yawa.